تبارك المنزل للفرقان على النبي عطر الأردان محمد عليه.
Sai a ɗakinsa mai tsarki. Ba a kai hukunci da kai ƙara zuwa ga wani tsari in ba tsarinsa da shari'arsa ba. In kuma aka yi haka, to abin da za a tarar na hukunci, hukunci ne na zalunci. Ai mun gwada hukunce-hukuncen mun gani, mun gwada mulkin soja mun gani. Aka ce mana a zo dimokuraɗiyya, ita za ta wanzar mana da duk abin da muke nema, za ta tare mana dukkan abin da muke tsoro muke gudu. Yau da ake dimokuraɗiyyar, mu da kanmu muke kira gara a koma mulkin soja, dan bala'in ya isu, bukatuwar ba sa samuwa, kwanciyar hankali da zaman lafiya da natsuwa da tsaro ya yi ƙaura daga gare mu. To idan an gwada wancan, an gwada wannan, duka sun ƙi, menene ya rage? Babu abin da za a gwada ya ba da natija, sakamako mai kyau mai amfani a gare mu, wallahi sai shari'ar Allah. Don haka mu mai da hankali a wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya karya mana dimokuraɗiyya, ya kuma tabbatar mana da shari'arsa a matsayin tsarin gudanarwa da rayuwa da hukunci a cikinmu, a ƙasarmu. Shi yasa muke son a raba mu da waɗancan 'yan kudu, ya zamto adadin kafirai da ake kiransu da suna Najeriya sun ragu. Domin in aka raba mu da kudu, to a kafirai da muke da su gaba ɗaya, in an kasa su kashi uku, an cire kashi ɗaya bisa uku, dan saura kashi biyu bisa uku. To musulmai da suke can fa, musamman ɓarayin Iyamurai, guda nawa suke? An cire 2 bisa 3, an cire mana 2 bisa 3 kenan. Idan aka zo, adadin musulunci ya ƙara ɗagawa, adadin kafirci ya ƙara sauka. Mu wannan kiran da suka yi muna murna da ita, kuma wallahi mun yarda da ita. In dai za mu riƙe Allah, mu bi tsarin Alƙur'ani, babu wani abu da za a zo da shi ya ba mu tsoro. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu da alkhairi. Duk wani bala'i da fitina daga gare su take zuwa. Asalin kidnapping a can muka fara ji, asalin fashi da makami a can muka fara ji, asalin damfara 419 a can muka fara ji. Daga can ne ya riƙa tsallakowa yana shigowa har ya yi ƙoƙari ya samu gindin zama a yankinmu a arewacin Najeriya. Muke ɗanɗana irin bala'i da ukuba na tsarin da su suka fara haifarwa. Duk wanda ya ji wannan ya san haka abin yake. To kuma yau wai mu za a yi barazana, bayan irin danniya da zalunci da ke cikin tsarin mulkin ƙasar. A ƙasashen, a jihohin kudu, akwai jihar da dududu ƙananan hukumomi a cikinta ba su wuce guda shida ba, ko bakwai, ko takwas, ko tara. Amma yadda ake ba su wakilan tarayya, ake ba mu wakilan tarayya, mu muna da ƙananan hukumomi 23. Mu ɗauki jihar Kano, tana da ƙananan hukumomi 44. Yadda aka ba mu uku uku, haka aka ba su uku uku. Idan an tashi yin aiki, yadda ake rabawa, yadda ake kai musu ma mu ba a kawo mana. To me zai sa dan sun ce a raba ƙasa har wani abu ya dame mu? A raba ta. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika mu addininmu sha kundum ne, babu abin da ya bari. Kuma wallahi watan Ramadan, tarbiyya da karantarwa da horo da aka bamu a cikin shi, in muka fahimce shi muka yi aiki da shi, to babu wani abu da za mu nema na zaman lafiya da kwanciyar hankali mu rasa. Babu wani abu da za mu nema na arziki da wadata mu rasa. In ko muka kauce mishi, to dama muke da yawa. Idan bala'i ta afkawa masu yawa, ta fi illa sama da in ta afkawa mutane waɗanda suke 'yan ƙalilan. Mu gane wannan. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu izuwa ga abin da yake so ya yarda da shi, ya yi riko da zukatanmu izuwa ga abin da zai jawo mana yardansa. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين.